Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa, babi na 12. Bayan an kira mu mun fita zuwa rumfar da aka tanada mana kujeru mun zauna, sai na soma raba ido ina zan hango wani nawa. Na hangi abban mu a rumfar iyayen yara cikin sabon yadin sa, shi da abban su Zuhura. Sannan na hangi Umma tare da wasu danginta na Kurna. Can a wata rumfar na hango dangin mahaifina, matan har da yaransu. Amma damuwa ta ban hango masoyina ba, duk sai na ji raina yana ɓaci. Da aka fito da mu muka karanta Fatiha da shafi 2 na Baƙara, sannan muka koma muka zauna, aka ci gaba da gabatar da abubuwa har zuwa lokacin da aka zo kan karatunmu. Ashiru aka soma kira, aka ce ya zaɓi surar da yake son karantawa ya karanta. Ya zaɓi suratul Yasin. Da ya gama aka tsaida shi akan mumbari, aka gabatar da shi a matsayin wanda ya zo na uku, aka bashi allonsa. Sannan aka bashi kyautarsa ta musamman daga hukumar makaranta saboda taimakon malamai gurin koyar da ɗalibai na ajin ƙasa. Sai kuma aka kira Aminu Sani. Cikin mamaki ya kalle ni, ni ma haka, domin dai na bayan ni za a kira. Shi ma dai bayan ya gama karatu an gabatar da shi a matsayin shugaban ɗalibai, ya kuma amshi kyautar yabawa da zuwa sahun bayan liman a lokutan sallah a makarantar. Lokacin da aka kira ni sai da ta kusa sani ta taɓa ni, domin takaicin rashin halartar Aliyu ya sa komai ya saɓule min. Na tashi jiki ba ƙarfi na hau mumbari, an bani damar karanta duk surar da ta mun. Sai na samu kaina da karanta suratul Muhammad domin ina santa, ina faɗin Muhammadun Rasulullah. Sai na ji murya ta ta soma rawa lokacin da na ji ɗaukacin gurin an amsa da sallallahu alaihi wasallama. Haka muna kammala cikin zub da hawaye da ba zan iya fassara dalilin zubar su ba. Wuri ya ɗauki kabbara ga masu hoto da bidiyoyi, amma babu sanyin zuciyata. Malam ya gabatar da ni a matsayin ɗalibar da ta zo ta ɗaya a cikin kaf ɗaliban set uku da muka yi sauka. Sannan aka bani kyautar shugabar ɗalibai, wato Amira. Sannan aka bani kyautar ɗalibar da tafi kowace ɗaliba ladabi da biyayya ga malamai. Har zan sauko sai aka sake tsaida ni, aka bani wata kyautar, ita ma an naɗe ta, aka ce daga mijin da za a ɗaura mana aure da shi sati mai zuwa. Take fuskata ta canza zuwa murmushi. Na shiga kalle-kallen ko zan iya hango shi mijina, sai dai har na sauko Jamila ta zo da gudu ta amshi kyaututtukan, ban hango shi ba. Daga nan sai malamai suka gabatar da asusun makaranta domin neman taimako. Kabbara da na ji an ɗauka ita ce ta sa na ɗago kaina, na dubi ta kusa da ni na ce menene? Ta ce babban baƙo da aka gayyato ne yake jawabi cewa ya ba da miliyan 3 a yi gyaran makaranta. Sai na sa hankali na a gurin ina faɗin gaskiya ya taimaka. Sai na ji yana faɗin wannan yarinyar mai albarka, Allah yi mata albarka tare da iyayenta, wadda ta zo ta ɗaya ga shaida da ta samu ta ɗalibai. Hakika ta zama abar alfahari ce. Sannan ya ci gaba da faɗin ina yarinyar ta zo nan. Malam ya zo da sauri ya tasa ni. Kyawawan basarake ne yana zaune cikin shigarsu na sarakuna, ya sha gilashi baƙi. Na durƙusa a gabansa, ya ce yarinya zaki ci gaba da karatu ne? Na zuba masa ido. Kenan abin nawa ya kai duk wanda ya yi magana sai in ji muryarsa irin ta masoyina. Malam ya ce aure za a yi mata ranka ya daɗe, kunya take ji shi yasa ta yi shiru. Ya ce to Allah ya albarkaci auren, mun zaci zaki ci gaba da karatu ne, mu faɗa miki za mu ɗauki nauyin karatun, amma tunda an ce aure za a miki, to in mahaifinki suna wannan guri muna sanar da su cewa za mu sai miki kayan ɗaki da kayan da duk wata gara. Allah ya miki albarka ya sa ki yi amfani da abin da kika karanta. Kuma muna yi miki nasiha da ki bi mijinki, shi ma ya shaide ki kamar yadda kika samu shaida daga malamanki. Su kuma sauran yaran da suka ci jarabawa za mu ba su 100,000 100. Ragowar yaran da suka yi sauka kuma za su rabota da naira 20,000 20,000. Take aka soma kabbara. Daɗi ya rufe ni, addu'a nake Allah ya sa ba mafarki nake yi ba. Allah mun gode maka, ya kawo mana mafita ni da iyayena. Babban baƙon shine ya miƙa mana allunan mu, aka ɗauke mu hotuna. Lokacin da zai bani nawa sai na ji ya ce a bar alfahari, kin na tabbatar mijinki in yana nan to yana cike da farin ciki da godiya ga Allah. Na zuba fuskar shi ido, murya Aliyu na ce. Malam ya min tsawa wai in wuce, sannan ya ba su kuɗaɗen su a envelope, ni kuma ya ce a bashi lambar wayar mahaifina. Malam ya sa lasifika ya ce in mahaifin Rabi'atu Abubakar yana gurin nan ya iso nan, ana son ganin shi. Abba ya zo cikin murna, suka gaisa da babban baƙo yana ta godiya. Sannan Abba yayi godiya ya ba da lambar waya, inda wani da ke tsaye da wayoyin babban baƙon ya amshi lambar ya saka a ɗaya daga cikin wayoyin. Suka tafi, malamai suka raka su gurin wasu manyan motoci.
Haka dai sauka ta tashi ana ta farin ciki da murna a gurin. Su Umma abin ba a magana. Ni kam tun kafin mu ƙarasa gida na amshi wayar a hannun Jamila da soma kiran layin yaya. Na kira ya fi sau 10 amma ɗan tahalikin nan bai ɗauka ba. Na ja tsaki na miƙa Jamila wayar. Ta ce wai ke duk wannan alkhairin da ya same ki a yau amma har yanzu kina ƙunci? Na ce dole in yi ƙunci, bai zo ba fa. Jamila ta ce ya zo mana. Cikin sauri na ce kun haɗa ido? Ta ce a'a, amma ga kyauta ya bayar. Na ce zai iya aikowa, ni ma zan fara gwada mishi nawa rashin kulawar tunda aka yi zaɓa. Jamila ta ce kamar za ta iya. Na ce za ki gani kuwa. Labari fa ya watsa a unguwa, sai murna ake zuwa taya umman mu. Da dare ina jin Abba yana cewa Umma kin ga dai abin Allah ko? Ta ce wallahi Ubangiji ya share mana hawaye. Wannan lamari Allah muna godiya a gare ka. Muka shiga ɗakin mu, Jamila ta ce ki buɗe mana kyautar ango mu gani mana. Na tura mata kwalin ke ki buɗe domin ni ina kan kyautar haushi take bani. Wani kyakkyawan siririn agogo ne mai kyau ruwan gwal, sai wani zobe kamar na azurfa yana jan dutse shi ma mai kyau, ga ƙaramin Ƙur'ani mai girma izu 60, ga kuma wani kyakkyawan carbi mai ruwan gwal. Take na ruɗe ina ɗaga kayan cikin farin ciki. Jamila ta sa dariya tare da faɗin kin daina jin haushin kenan. Na ce ai ba haka ba ne, Ƙur'ani mai girma fa ya bani, ya ba zan yi murna ba. Haka dai har muka kwanta ban samu wani kira ko saƙo daga mijin da zan aura ba. Hajiya ta fito daga cikin ɗakin ta ƙarfe 3 na rana. Ta ɗan matse bacci kafin la'asar. Idanuwanta suka sauka akan yaranta sun baje a falonta suna ta hira. Ga alamu sun gama cin abinci domin Juma tana ta gyaran gurin. Duk suka miƙe suna yi mata sannu da fitowa. Ta amsa musu bayan ta zauna. Ta ce ashe kuma jima kuna jira na. Yau wani bacci na ji tunda na yi azahar na shiga ciki. Maman Nana ta ce ai kuna shiga ciki na iso. Juma ke faɗa min sai kuma ga su suma. Hajiya ta kada kai cikin isa ta ce marabanku da zuwa, suka amsa. Ta kalli wasu lesuka da ke zube kan kujera ta ce muga kayan can na waye. Maman Iman ta ce nawa ne, siya na yi zan baiwa ango, shine aka ce tuni an kai lefen, shine zan ɗinke kayana. Hajiya ta ciro daga leda ta taɓa jikin leshin. Ina kika samu wannan leshin? Kayan landin ne ko har can kika yi oda? Maman Iman ta ce a'a, akwai Dijangala Enterprises, su ne suke shigo da su. Kayan su suna da kyau kuma Hajiya ga ta da farashi. Hajiya ta ce mace ce mai kamfanin? Hajiya ta tambaya tana ƙara taɓa jikin leshin. Maman Umar ta ce eh mace ce. Hajiya ta da kai tare da faɗin Allah ya dafa mata. Ina son in ga mata suna dagewa da kasuwanci. Ki duba min lafaya irin wanda kika san ina so kamar kala 10 sai ki tura min. Maman Umar ta ce ba mu da su a kasuwa ne? Hajiya ta ce ƙarfafa mata gwiwa zan yi, ga kayan suna da kyau. Maman Nana ta ce ni dai sarƙoƙin zaki turo min in duba. Suka gama tattaunawa tare da yaba kayan Dijangala Enterprises. Hajiya ta ce lafiya na ganku kamar kun haɗa baki ku duka? Maman Umar da tun fitowar Hajiya take saƙa da warwara kan tunanin ta inda za ta fara magana saboda Shattima ya kira ya sanar mata ita komai. Ta ce Hajiya mun zo ne a tattauna akan bikin nan. Hajiya ta bi ta da kallo wanda sai ta sunkuyar da kai. Hakan yasa kowacce ta shiga taitayinta. Duk suka yi tsit saboda irin kallon da Hajiya ta yi wa babbar su. Hajiya ta soma magana cikin isa, sanin kanku ne bana son a yi min ƙarya, ko da kuwa yin haka shine zai ceci rayuwata ko in ba za ku faɗa min abin da ya kawo ku ba kuna iya tashi ku tafi gidajen mazajen ku. Na san komai game da abin da kuka tattauna, haka zalika na san Shamaki ya sanar da ku cewa na sani. To menene abin wani ɓoye-ɓoye? Ba kwa min adalci fa, ban yi muku tarbiyya akan rashin gaskiya ba fa. Duk suka durƙusa a gabanta suna neman afuwarta. Ta ce in har maganganun da ya zo min da su na al'adar da nake gabatarwa ce, to in ba ku san ranku ya ɓaci ku rufe zancen sannan ku ɓace min a nan. Haka nake ra'ayin tsarin gidana. Ku bari in na mutu sai ku canja ku yi duk irin yadda kuke buƙata. Suka yi ta ba Hajiya haƙuri, ƙarshe dai ta haƙura amma fa ba a tado da zancen ba, sai da suka bige da tunanin yadda za a gudanar da taron bikin. Aisha ta ce gaskiya a yi dina su shirya koma iyaka su ɗauko amarya kawai. Maman Iman ta ce haka za a yi don ya ɓoye mata, ai kuma ranar wanka ba sauran wani ɓoyo cibiya tun da nan gidan za a kawo ta, zai ci gaba da ɓoye mata ne. Maman Umma ta ce ƙwarai kuwa, domin duk abin da yake son ya samu ko ya sani na san dai zuwa yanzu ya sani. Haka dai suka kira manajan Zina Event Center suka sanar da shi suna da dina ranar Asabar, in sun karɓi kuɗin wasu to su mayar musu. Suna gama shirya komai Hajiya tana jin su suka kira Shamaki suka faɗa masa ya ce duk yadda kuka ce haka za a yi, amma da kun bari sai an kawo ta ɗakin ta sai a yi dina ɗin. Maman Umma ta ce a'a, a yi dina ranar Asabar, Lahadi a ɗaura aure, Monday taron Hajiya. Ya ce shikenan sai ku buga mata katin da za ta baiwa ƙawayenta da na shiga gurin dina ɗin, ba matsala wannan ta katse.
Wayar bayan ta faɗa masa hakan. Hajiya ta ce sai ku ɗinka wa amarya kayan da za ta saka a shagalin. Maman Iman ta ce ku bar komai, na shirya amarya a hannuna. Suka ce mun bar miki, dama ke ce yar gayu. Ta daga waya ta kira Dijangala Enterprises, ta faɗa mata cewa za ta turo mata hotuna wasu laces cikin 'yan Switzerland ɗin nan, ta turo mata su, za ta saka kuɗin yanzu. To haka dai suka yi ne har kusan magariba sannan suka watse. Na tashi da zazzaɓi, amma haka na ci gaba da aikin gida domin na san ciwo na rashi ji daga masoyina ne. Da yake an yi hutun boko, hakan Islamiyya an ba da hutu tunda aka yi saukar mu. Da haka Jamila ma suna gida, ta same ni kwance ga ɗumamen tuwo na da kunu na kari a gabana. Ta ce wai don Allah ki haka kike son a kai ki gidan mijin? Na ce Jamila, ina ganin yaya ba wani so na yake yi ba. Hawaye suka soma zuba min. Ki duba fa Jamila, ba zuwa ba kira ko sako. Na kira ya ki ɗagawa. Jamila cikin sanyin jiki ta ce ni ma dai ina ta yin waswasi, amma kawo wayar ki mu gwada wata dabara. Umma ta leƙo ta ce wai jikin nan jikin ne, kin kuwa sha maganin? Na ce na sha. Ta ce har da gajiya. Bari in je gurin Umman Amina in ji batun zannuwan gado da labule da muka yi magana. Muka ce to. Jamila ta rubuta sako kamar haka: Ya Aliyu, barka da warhaka. Ni ce Jamila ƙanwar Baby. Ba da sanin ta na ɗauki wayar ba na turo saƙon nan ba. Baby ba ta da lafiya tun cikin dare, ta suma ta farfado amma jikinta da sauƙi yanzu. Ta ce na sanar da kai, ta ce a barka ka faɗa mata kana cikin uzuri, amma ta bar saƙon cewa in ajalinta ne ya zo don Allah ka jagoranci gawarta zuwa kabarinta kuma ka yi mata addu'a. Na saki baki lokacin da Jamila take karanta saƙon. Na ce ke ina kika samu wannan iya tsara zancen? Ta ce haba yayi baby, kina mace baki san yadda zaki dagula lissafin namiji ba. In ya dagula miki naki, ni nan da kike gani na in har na fara soyayya za a sha fama. Na ce duk yadda kike kallon abin ba haka ba ne, amma mu jira lokacin sai mu gani. Yanzu dai tura masa wannan saƙon mu ga ya abin zai zama. Minti kamar 2 da tura saƙo har na soma fargaba ko ya gani ya share, sai ga kira. Zan daga, Jamila ta amshe wayar tare da faɗin dakata tukunna. Hands free ta yi sallama. Ya ce baby, ta ce Jamila ce. Yayi baby ta samu bacci. Ya ce wai me ya faru ne Jamila? Ta ce to ni dai tun jiya ban gane mata ba. Ta damu wai baka zo gurin sauka ba kuma baka ɗaga mata waya. Wannan dai shine mafarin ciwo har tana suma. Mukan har mun sare amma yanzu da sauƙi. Sai dai fa ba cin abinci, ga ɗumamen safe yana nan har kokon bata ci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a kai ta asibiti ne? A'a, ko magani ta ƙi sha sai wasiya take bari. Ya ce ina zuwa, ya kashe. Muka sa dariya. Jamila ta ce yanzu zai zo. Na ce in su Umma suka ji fa? Ta ce ki je za ta ce ke zaki faɗa musu, bar shi ya zo. Umma tana ɗaki ta kwanta, muka ci gaba da tattaunawa. Kamar minti 20 da gama waya sai ga kira ya kuma shigowa. Waye? Na tambayi Jamila da sauri. Ta nuna min fuskar wayar kafin ta ɗaga. Ta ce yaya. Ya ce ki zo gani a waje. Ta ce to. Ta kashe wayar. Na miƙe zaraf ta ce ina zaki je? Kwanta kawai ki jira ni. Ta fita wai sai na ji kishi Jamila za ta gurin masoyina, amma na sani ba wani abu ba ne, sai dai duk da haka na ji tsoro. Na laɓe ina jiyo muryarta tana maimaita masa. Ya ce ya zo ne mu je asibiti. Ta ce ai da sauƙi kuma Umma na bacci amma baya nan, kaga ai ba dama a je, amma ka shigo kaga jikin nata. Da gudu na juya na kwanta kan yar tsummar katifar mu na rufa. Yau ne karo na farko da yaya shigo cikin gidanmu, duk da gidan talakawa ne ko ina siminti ya burje, amma fes a share ko tsinke ba za ka gama ba. Ta je ɗakin Umma ta ɗauko sallaya ta zo ta shimfiɗa masa a gefen katifar inda muke sallah. Ƙamshin turaren sa ya cika ɗakin kamar na tashi zaune, amma ba dama, dole umarnin Jamila zan jira a wannan lokacin. Ya ce haka jikin ya yi shine bata sanar da ni ba? Jamila ta ce wallahi ta hana, yanzu dai bari in tashe ta. Ya ce a bar ta kawai. Jamila ta taɓa kafa tare da faɗin yayi baby. Na yi miƙa kaɗan, dama fuska tana kallon bango. Na juya a hankali sai na sauke idanuna kan angona. Na tashi zaune da sauri na zuba mishi ido. Jamila ta sulale ta fita ƙofar ɗaki. Ya ce baby ya jiki? Na ce na samu sauƙi, ya aka yi ka sani? Jamila ta sanar da ni, ki daina damuwa, saura kwana nawa mu zauna tare na har abada baby? Kwana 5 kacal. Na limshe ido na ware su akan fuskarsa. Me yasa baka zo min sauka ba? Na zo baby, kun yi karatu ku duka. Kin yi ke ɗaya kina kuka suratul Muhammad, wanda ni ma sai da na zubda hawaye. Ashe ma ke ce shugabar ɗalibai. Kin amshi kyautuka har da na ɗalibai. Babban baƙon kuma wani basaraki ya baki kyautar kayan ɗaki. Yadda yayi ta jawabi akan ki shine duk kishi ya kama ni. Na tafi domin sai na ga kamar yana son ki. Gashi mai hali kar ki juya min baya. Na sauke ajiyar zuciya tare da haɗe wani kuɗuɗu da ya tokare a zuciyata. Na ce alhamdulillah ashe ka zo. Yaya na warke, ciwon da nake damuna a zuciya. Na matsin na ƙara yin ƙasa da murya. Ni fa lokacin bana cikin hayyacina. Ni dai kunne na ya ji lokacin Da yake sanarwa zai min kayan ɗaki, kuma in zaka harbe ni ba zan iya faɗa maka kayan da ke jikinsa ba. Na san dai akwai baƙin gilashi a idonsa, kuma ko shine ƙaruna a kuɗi yayi kaɗan, bai isa ya raba zuciyata da sanka ba. Shine ka ƙi ɗaga kirana tun kafin ranar sauka. Shin ko me na yi maka? Ya ce abubuwa na baby, ba za ki gane ba, amma ba da wannan wayar na fita ba ranar, sai da na dawo na ga kiran, amma ki yi haƙuri. Ya kalli robar gefe na. Ki tashi ki karya. Ban musa ba, na matsa kusa da robar na buɗe. Na ce Jamila, ba ni cokali. Ya kalli tuwon shinkafa da miyar kuɓewa ɗanya. Ta miƙo ya amsa. Na ce to kai ma ka ci. Iko baka cin tuwo? Ya ce ni na karya, ke dai ki ci. Na ci kaɗan na ce ba za ka iya cin abincin gidanmu ba ne? Saboda me? Ya jeho min tambaya. Na ce to ka ci in gani. Ya amshi cokalin sannan ya ce wa ya girka? Na ce ni mana. Ya sa cokali ya ci ɗan ƙarami sannan ya ƙara. Na ji daɗi. Ya ce me kike son ci in aiko miki anjima? Na ce babu. Ya ce to zan miki aiki, zan koma tun da kin samu sauƙi. Ya kira Jamila ya bata 1000 ya ce ta siyo min Maltina. Na rako shi har soro, ya ce in koma kar in fito, zai zo ya kawo min kuɗin Fati. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.